Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 13. Da ita ya tafi wurin aikinsa, ya kulle ta a ofis ɗinsa, ya je ya gabatar da lectures ɗin da zai yi. Wajen ƙarfe 12 na rana ya tafi da Ummi kasuwa. Ya siya hita da nurse ɗin ta ce ya saya, ya sama mata pants dozin ɗaya, ya saya mata soso, sabulu, brush, manyan jakar omo, ya saya mata sababbin kaya, wasu ready-made, wasu kuma sai an ɗinka. Kasancewa yana da yara mata, kuma shi yake sayan komai na gidan. Da haka duk wani abu na ɗawainiyar yara mata ya sani. Hata ɗan kunne sai da ya saya wa Ummi, wanda waist, vest duk ya saya mata. Ya ce su je mota ta zauna ta huta ya ƙarasa sayayya. Wani farin ciki Ummi ke ji saboda kayan nan da aka saya mata. Gani take kamar a mafarki, wai duk wannan kayan nata ne, har da su ɗan kunne da ribon, ga takalmi mai kyau. Ta dinga kwarara masa addu'a a cikin zuciyarta. Wurin masu sai da kayan ƙamshi ya je don haɗa magungunan da aka gaya masa yawa Ummi. Sai dai wasu abubuwan dai ya manta yadda aka gaya masa. Mai kayan ya tambaye shi me zai yi da su, ya gaya masa ai maganin sanyi za a haɗa. Kasancewar mutumin sana'arsa ce, sai ya haɗa masa komai yadda ake amfani da shi. Kawu Yahaya dai ya haɗo wa Ummi abubuwan da suka kamata. Suna tafe yana sake mata bayanin yadda za ta yi amfani da su. Sai azahar suka koma gida, sai dai matar gidan bata nan. Da kansa ya bi Ummi ɗakin masu aikin, ya duba abin da babu ya ce zai sayo mata. Kamar yadda ya haifa a cikinsa haka yake jin Ummi, kuma haka yake burin ta samu lafiya daga wannan ciwo. Dan ya san illarsa da hatsarinsa, dan ya san halinsa maza, ba komai suke iya juya su kawar da kansu ba. Ya dinga nuna mata yadda za ta yi amfani da hita da sabon flax ɗin ruwan zafi. Da kansa ya tafasa magunguna, ya zuba mata a jarka. Na kama ruwan ya zuba mata a cikin flask ɗin shayi. Ya ɗauko tsintsiya ya taimaka mata wurin gyara ɗakin saboda an kwana biyu ba a gyara shi ba. Ya je ɗakinsa ya duba bedsheet ɗin da shi ya saya da kuɗinsa har da bargo ya kawo Ummi. Ya ba ta babban gwangwanin turare a cikin nasa ya ce ta riƙa fesawa. Kallonsa kawai Ummi take cikin jin daɗi da annashuwa. Yadda ya zage yake ta ɗawainiya da ita daga jiya zuwa yau. Idan ta ce ya bari ta yi da kanta, sai ya ce mata ai ba ta da lafiya. Kuma cikin barkwanci ya ce mata albarkar ummansa yake nema. Haka nan Ummi ta dinga murmushi tana yi masa godiya. Ya ce yau wa Ummi na, Allah ya miki albarka. Saura makaranta ita ma insha Allahu sati mai kama za ki koma. Ki manta da duk wani abu da ya faru. Iyaka dai kar ki sake ki gaya wani kin taɓa aure, kin ji ko? Ta jinjina masa kai ya ce good. Yi wanka ki sallah. A cikin kayan nan akwai gurasa. Ki ciki kwanciyar ki ki huta. Murmushi kawai da ya gani a fuskar Ummi ya sanya shi farin ciki. Kullum ya je ƙauye sai dai ya tarar da ita cikin kuka, sai kuma murmushin yaƙe. Hatta yadda za ta riƙa amfani da banɗaki sai da ya nuna mata komai. Ya fito daga ɗakinta a zuciyarsa yana tawassali da farin cikin da ya saka marainiya, yana da Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi. Ba yau Farida ta fara fita yawonta ba, tun yana faɗa har ya gaji ya daina. Ummi kuwa tun daga kama ruwan da ta yi, ta ji daɗin jikinta, ta tsiyayi maganin ta sha bayan ta ci gurasa nan, ta ɗauki sabon fan ta canza. Wani irin daɗi take ji da nishaɗi. Ta sake bubbuɗe kayan da ya saya mata tana jin daɗin haka. Ko da wasa ba ta yi gangancin fitowa daga ɗakin nan ba, don ta fuskanci 'yan gidan ba ƙauna ganinta suke ba. Ana kiran sallar la'asar ta yi sallah ta ci gaba da zamanta a ɗaki. Kamar an watso su, ta ga Farida da Rahama a ɗakin. Hakan ya sa ta tashi a razane. Farida ta ce, tashi munafuka, ai ba zama kika zo yi ba. A zabura Ummi ta tashi tana rarraba ido. Ba dai kawo ki aka ki leƙen asiri da saka min ido ba? Za ki ci ubanki. Sai kin bar mini gidana da ƙafarki. Idon ta ya sauka akan katuwar Ghana Must Go sabuwa fil. Ta ce, Rahama janyo mini jakan nan ki zazzage ta. Wato zuwa ya kashe mata kuɗi. Wallahi ba zai yi ya daidaita ta da ‘'ya'yana ba. Kar ta san kar ai. Rahama ta janyo jaka suka zazzage ta. Farida har da ashar. Ta sa Rahama ta tsintsince mata kayan. Pants ɗin ma duk ta kwashe ta bar mata uku. Allah ya taimake ta tana da sauran wanda ta zo da su da Na'ima ta saya mata. Cikin ikon Allah, Allah ya taimake su basu lura da kullun kayan maganin da ke bayan katifar ɗakin ba. Hita da flax ɗin kuma suna cikin ban ɗaki. Hatta omo da sabulun da ya saya mata sai da suka kwashe ta bar mata ɗaiɗai.
Sannan ta sake dubanta a wulakance ta ce, ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Nan gidana ne. Abin da na ga dama shi ake yi. Shi ma kwana 2 na saurara masa ne, amma tun da haka ya zaɓa, zan yi maganin ku duka. Ki saka a ranki ke mai aiki ce a gidan nan. Kullum da yamma idan yara suka taso daga makaranta, za ki wanke musu uniform, ki goge musu shi tas. Wanke-wanke da duk wani aiki na gidan nan ke za ki riƙa yin sa. Idan kin ga dama ki gaya masa, ba abin da zai iya yi a kai. Bari in gaya miki ƙiri-ƙiri, idan kika sake kiransa da Abba sai kin bar gidan nan, dan ba haife ki ba. Kuma wanki ba na yara kawai ba, kaya ko na waye sai kin wanke shi a gidan nan. Tashi mu je ki fara aikin ki tun daga yanzu, mummunar banza kawai. Rahama ta kwashe da dariya ta ce, ni wallahi fuskar ta ma dariya take bani. Wannan baki kamar adon gwala? Rabu da ita, tashi ki wuce. Dan maganganun nan babu wanda ya ɓata wa Ummi rai, dan ba yanzu aka fara mata ba. Kwace mata kaya fa komai ɓata mata rai. Amma wata zuciya ta ce mata, da kin san zaki samu ne? Saboda tsabar mugunta akwai injin wanki a gidan, kuma akwai mai guga. Amma Farida ta tula Ummi kayan makarantar su Abdul na boko da islamiyyar su. Kusan kowane nasa set uku, daga na makarantar boko har na islamiyya. Ummi ko a jikinta ta durƙusa ta fara wankin kayan nan. Tas ta wanke su, kasancewa ta riga ta saba da wahala tun a gidan iya. Bayan ta gama cike da mugunta, Rahama ta ja ta kicin, ta saka ta sassauke kwanukan da sun fi wata 6 ba a sako su an yi amfani da su ba, ta ce Ummi ta wanke. Ba kiwo ya ko ƙosa Ummi ta wanke su tas. Doye da suka wahalar da Ummi a yammacin har zuwa bayan isha, ko da wasa bata nuna musu gazawarta ba. Kwanaki 3 da zuwanta gidan, rashin mutunci, kyara, haka suke mata, daga uwar yaran har yaran har ƙanwata, wasu lokutan ma su hana ta abinci. Sai dai lokaci ɗaya kawun nata ya rage bata wannan kulawa da yake bata da farko. Hakan san bai damu Ummi ba, dan gani take duk wahalar da za ta sha, ba za ta kai ta gidan Iya da Idris ba. Ranar Lahadi suka koma ganin likita, sai dai Ummi ta ji daɗin amfani da magungunan nan, don ko sosai ya mata sauƙi ba kamar da ba. Likita ya duba ta ya rubuta mata magunguna. Allah ya sa kawu Yahaya bai yi ƙorin baki ba, ya sanar masa magungunan da take sha. Likitan ya ce ta ajiye su, ta gama shan na asibiti tukunna, idan sun ƙare ta ci gaba da wancan. Ya yi masa godiya suka tafi gida. Suna tafe yana rarrashin Ummi yana yi mata nasiha. Sai da Ummi ta yi sati 2 cif a gidan, babansu Abdul ya ce Farida zai kai Ummi makarantar su Abdul. Amma ta ce bata yarda ba, sai dai ya nemi wata mai arha ya kai Ummi, dan ba zai daidaita ta da yaranta ba. Staff school ya saka Ummi ta nan makarantar da yake lecturing. Makarantar Islamiyya ma wata daban ya saka Ummi. Sai dai makaranta ce mai kyau sosai, ana karatu, dan akwai 'ya'yan manya a makarantar. Duk wanda ya shigo gidan na ya ga Ummi, sai Farida ta ce masa Ummi sabuwar mai aiki ce ta yi. Sai ta yaba ƙoƙarin Ummi, yarinya ƙarama amma ba ta jin jikinta. Ko da Ummi ta fara zuwa makaranta, a nan ɗin ma bata sauya zani ba, saboda bata tsira daga cin zarafi daga ɗalibai ba, saboda launin fatarta da idanta. Wahala ta ƙara ƙaruwar mata a ka, ga zuwa makaranta ga kuma aikin gida kamar jakarsu. Hatta Rahama idan ta dawo daga makaranta, har wankin pants da brazier haka take watso wa Ummi. Ƙwarewar wulaƙanci har da wando mai jini, sai ta cire ta ba Ummi wai ta wanke mata. Iya shege da rashin kunya kuwa a wurin su Inti ba a magana. Sai ta gyara wuri su ɓata, idan suka ci abinci sai ta bi ta ɗauke musu kwanuka. Sai dai kawu Yahaya baya iya magana. Yana ji yana gani Farida da ƙanwata suka mai da Ummi baiwa, banda cin mutunci da wulaƙanci da muzanta halittarta. Da har haramta mata zaman kujerar falo aka yi, wai kar ta shafa baki a jikin kujera. Abdul ne ba ruwansa da ita, dama shi ba wani magana ya cika yi ba. Yau ma Farida ta tafi gida suna biki, ga tsohon ciki, amma kamar akuya saboda gantali. Gashi tana cikin watanta na haihuwa. Daga Ummi sai Abdul, sai kuma kawu Yahaya da yake gida. Tana ta aikace-aikace, cikin tausaya kawu Yahaya ce, sannu da aiki Ummi na. Ki samu ki je ki kwanta ki huta. Ta yi murmushi ta ce, kawu na kusa gama ai. Ummi kin daina kirana da Abba, sai kawu ko? Ta yi shiru tana murmushin yaƙi. Bayan ta koma kicin ya numfasa ya ce, ya Abul. Ya ɗago ya ce, na'am Abba. Yanzu muna tare muna rayuwar mu gwanin ban sha'awa. Kuna rayuwa tsakaninmu cikin jin daɗi. Hakan yana muku daɗi ko? Ya yi murmushi ce, sosai ma kuwa Abba. Allah sarki. Kamar haka idan Allah ya so, a kowane lokaci zai iya raba mu. Muna raye ba tare da wani ya mutu ba.
amma zai iya raba mu. Kamar yadda ya ɗauke mahaifin Ummi, ya raba ta da mahaifiyarta, ya kawo ta zama a cikinmu. Ina kallon duk abin da mamanku take yi wa yarinyar nan, da ita da ƙannanka. Ko ban ce komai ba, Allah yana kallon komai. Dan Allah ko da daga ɓangaren ka ne ta samu sassauci. Ba dan Allah baya son ta ya ɗauki mahaifinta ba ya kawo ta cikinmu. Za ka so a yi treating ɗin ƙannanka kamar yadda ake treating ɗin Ummi? Jiki a sanye Abdul ya girgiza kai. To dan Allah ka dinga nuna a ‘'yan uwanka. Ummi mutum ce, kuma ‘ya ce kamar ku. Muzanta ta da bautar da ita ba shi da wata fa'ida. Ya dinga Abdul nasiha, duk jikin yaron ya sanyi. Sai dare sannan suka dawo. Suna dawo gidan kamar sun dawo da dauɗa. Suka cire kaya suka zubar, suka ci gaba da ci suna baje kwanuka. Abdul ya tarar da ita a kicin tana wanke kwanukan da suka ci abinci. Ya kalli Ummi ya ce ki je ki kwanta, ya kamata ki huta. Ta ce kwanukan nan zan ƙarasa wankewa. Bara in taya ki. Ai maza ba sa wanke-wanke. Inda ta zo gidan nan magana kirki bata taɓa haɗa su ba. Ba ruwan shi da ita. Da haka yau ta yi mamakin cewa da ya zai taya ta aiki. Shi dai tunda Abba ya masa wannan nasihar ɗazu, gaba ɗaya sai tausayin Ummi ya kama shi. Kallonsa kawai take tana mamakin yadda yake kikifa mata kwanuka. Ummi sai cewa take ya bar shi. Uban me kake yi a kicin ɗin nan? Rahama ta yi magana tana shigowa hannunta riƙe da indomi. Aiki nake taya ta. Ta watsa wa Ummi indomin ta ce idan ta gama ta dafa mata guda biyu. Ko da wasa Ummi babu alama gaza a fuskarta, ta dafa mata indomin. Abdul yana biye da ita. Ta gama. Ya yi zaton kwanciya Ummi za ta yi, amma ta kwaso uwar guga ta hauyi. Kayansu da na babarsu da na Rahama. Abdul ya zuba mata ido, tana ta sauri ta kammala guga don tana da assignment. Tana yi yana ƙoƙarin yi mata hira, amma kasancewar ba saba suka yi ba ya kasa. Ya sauko ya ce bari ya taya ta. Ba iya guga yayi ba, Ummi tana nuna masa yadda zai yi. Sai dai bisa tsautsayi Abdul ya ƙona rigar babarsa ta les, babban les ba ƙarami ba. Hakan ya daidai da fitowar Rahama, ta gansa a tare da Abdul da dutsen guga. Ta buɗe murya ta ce, Anti Farida, zo ki ga bariki. Aikin da kika saka ta take raba a 'ya'yan gida. Abdul ya ce, ni ne nace zan taya ta fa. Farida da ƙyar ta ƙaraso falon saboda ciwon baya da mara da take. Uban me kake yi a nan ɗin a wannan daren? Ba komai. Tashi ka wuce ka je ka kwanta. Ya tashi ya nufi hanyar ɗakinsa. Idon ta ya sauka akan rigar leshinta da sa wata uku an ƙona rigar. Ashar ta lailayo ta ɗaga rigar ta ce, rigar tawa kika ƙona min? Don ubanki baki da mutunci baki da hankali? Anti dan Allah ki yi haƙuri, tsautsayi ne, ban san za ta ƙone ba. Wallahi sai na ƙona ki da ayon ɗin nan. Ke wallahi sai na fanshe rigata. Kut, lallai baki da hankali. Miƙiya Ummi ta fara kuka tana ba ta haƙuri, amma Rahama ta danƙo ta ta danne ta. Farida ta sake jona ayon ɗin ya ɗau zafi ta nufo Ummi. Ihu Ummi take tana yi musu magiya akan su yi haƙuri, amma cike da mugunta da zalunci, Rahama ta danne Ummi a ƙasa, ta cusa mata ɗan kwali a baki ta yadda sautin ihunta ba zai fita sosai ba. Ta ɗage wa Ummi riga, Farida ta dinga nana mata ayon ɗin nan a cikinta da zafinsa da komai. Wata irin miƙa Ummi take saboda azaba da ta ratsa ta, take ta saki fitsari saboda azabar zafi da ya ratsa ta. Abdul har ya je ɗakinsa ya tuno ya ƙona rigar mama, kuma ƙila Ummi za ta hukunta, da haka ya jiyo da sauri ya dawo falon. A gigice ya ƙarasa wurin ganin bala'i da izaya da ake wa Ummi. Mama dan Allah ku bari, ba a yi wa mutum azaba da wuta. Fitsarin da Ummi ta saki ya sanya Rahama cika ta, ta rufe ta da duka, saboda ta ɓata mata jiki da fitsari. Ta fusgi hijabi da hular kan Ummi, a take dogon gashin kanta mai matuƙar santsi ya zubo har fuskarta. Rahama ta ce, "Kut, wannan gashi ko attach?" Ta yi magana tana jan gashin Ummi da ƙarfin gaske. Jikin Ummi ya dinga rawa, ta kasa ihun saboda azaba. Ta riƙe gashinta da Rahama ta cika hannu da shi. Abdullah ya fara ƙoƙarin ture Rahama daga kan Ummi. Farida ta kai ƙafa za ta daki Ummi, ta zame da ruwan fitsarin da Ummi ta yi ta faɗi. Wani ihu ta kurma, Rahama ta ɗaga Ummi ta nufe ta a gigice. Ummi ta samu ta lallaɓa ta tashi ta gudu, ta tafi ɗakinta. Ban ɗaki ta shiga ta cire rigarta ta dinga zuba ruwan famfo a cikinta. Tana jin kamar wurin ci yake da wuta. Ga wani irin azaba da kanta yake yi, har wani jiri take ji. Kankace kwabo, jini ya fara zuba daga jikin Farida. Jikinta ya fara karkarwa. Rahama ta ce, Abdul, yi sauri ka je ka taso abanku. Abdul ya tafi da gudu ɗakin da mahaifinsa yake ta bacci, Saboda a gajiye yake sosai, duk yana da ake toya bai sani ba. Abba, Abba, ka tashi, mama ta faɗi ƙasa. Da kyar ya buɗe ido ya kalli Abdul ya ce, me ya faru? Mama ce ta faɗi a falo. Agogo ya kalla, 1 saura na dare. Me ta je yi falo yanzu? Ya sauko daga kan gadon suka fito falon tare. Falon sai ƙauri yake yi saboda ayon ɗin da aka bari a jone. Jini take zubarwa sosai cikin gushewar hankali. Da sauri kawu Yahaya ya ɗauko mukullin motarsa. Da kyar suka ɗaga Farida saboda nauyin cikinta. Suka bar Abdul a gida suka tafi asibiti. Ummi bata san abin da ake ciki ba. Tana can tana jinya cikinta da suka ƙona da dutsen guga. Ta zauna ta yi shiru tana tunani. Me ta aikata da kowa baya son ta ji daɗi? Kowa babban burinsa shine ya ga ya cutar da ita ta yi kuka. Ta ɗauki Vaseline ta shafa wurin. Duk da haka sai ya fara ɗorar ruwa. Dufa ta cikin tata ta tashi. A tunanin Idris, tafiyar Ummi shine sassauci a gare shi. Ko ba komai yaya da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Hashim ko iya ta sako shi a gaba da cin mutunci, ko gaisuwarsa ta daina amsawa saboda haushin gaya kawu Yahaya abin da ake ciki da yi, ya sa Yahayan ya masa kallon azalamai. Idris ya lallaɓa ya ci gaba da zuwa wurin Hindu, yana son ya hilace ta sa aikata alfasha tunda iyayenta sun ƙi ya aure ta. Gulmace-gulmace suka riƙa yawo akan azabtarwa da iya ta riƙa yi wa Ummi da wanda Idris ya yi wa Umman, tare da ƙoƙarin bankaɗa asirin dalilin da ya sanya aka fasa auren Idris da Hindu. Ana ta zaginsa a unguwa, aure wata ɗaya ya mutu. Haka nan sai Ummi ta riƙa yi wa Idris gizo idan ya je gidan da suka zauna. Ko kuma ya ta mafarkinta tana masa mugun kallo tana kuka. Gashi duk wannan abin da ya faru ya kasa daina jin sha'awar Ummi. Ya kuma kasa manta yadda jikinta yake da matuƙar taushi kamar auduga. Tunda yake leƙe-leƙensa bai taɓa mace mai laushi kamar fatan Ummi ba. Gashi dai ko man shafa kirki ba ta da shi, amma fatar ta hau wani irin santsi take yi. Ya dinga tuhumar kansa da ganin wautarsa na kasa daurewa ya sauke abin da yake damunsa game da Umman kafin su rabu. Amma da ya tuna annaki ya dauɗa da ke jikinta da kuma warin da take yi sai ya yi tsaki. A rashin Ummi ya ci gaba da ƙoƙarin hilatar Hindu don ya lalata da ita. Hindu yarinya ce 'yar shekara 16. Gidansu suna da tarbiyya sosai, don haka sai wahalar da Idris take, ta ƙi ba shi haɗin kai, sai dai tana matuƙar ƙaunar shi. Likitoci ne suka rufu akan Farida, ana ta ƙoƙarin ceto ranta, sai dai jini ya ƙi tsayawa. Gashi aka ce tiyata za a shiga da ita da gaggawa a cire mata cikin. Dan ta fara jijjiga ga jini ya ɓalle. A daren aka shiga da ita tiyata aka ciro ‘ya mace, sai dai bata san inda kanta yake ba har aka fito da ita. Ita kanta yarinyar ta ƙi yin kuka, aka yi ta fama, sai dai ta yi kaɗan ta yi shiru. Ga rashin isasshen oxygen a jikinta, sai da aka saka mata oxygen. Rahama ta dinga kuka tare da ɗora zargin hakan akan Ummi. Sai dai ta yi shiru bata gaya babansa Abdul abin da ya faru ba. Abdul kuwa a gida aka bar shi, ya kasa zaune ya kasa tsaye, musamman yadda ya kasa manta ganin jini na zuba. Ummi bacci ɓarawo ne ya kwashe ta, shi ma a rigingine ta kwanta. Da asuba ta tashi ta yi sallah, fata cikinta duk ta ɗaye, ta yi wani iri saboda ƙuna. Bayan ta idar da sallah ta lallaɓa ta fito falo, ta tadda wurin duk jini, ga kayan guga duk a watsa a wurin. Tsaf ta gyara wurin ta kwashe kayan guga, ta shiga kicin ta ɗora ruwan shayi. Sai lallaɓa jikinta take saboda raɗaɗin da take ji a cikinta. Ta sake fitowa falo ta tadda Abdul a tsaye yana kallonta. Ta kalle shi ta ce, "Yaya Abdul?" "Na'am." "Ya jikin? Wurin ya ƙone?" "Eh, amma ba sosai ba. Mama fa a asibiti ta kwana." Ummi ta zaro ido ta ce, "Me ya same ta?" Faɗuwa ta yi, ya yi magana cikin damuwa. Sai a lokacin Ummi ta tana ta ga Farida ta zame ta faɗi. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya jikinta?" "Ni ma ban sani ba, tunda suka tafi ba su dawo ba." Ummi ta ce, "To Allah ya sa tana lafiya." Ya amsa da amin. Suna tsaye suna jajantawa sai ga Abba ya yi sallama. Do suka zira masa ido suna yi masa sannu da zuwa. "An yi wa mamanku aiki an ciro baby girl, sai dai dukansu a under special care, duk ba su da lafiya." Ummi ta ce, "Subhanallahi, Allah ya ba su lafiya." Ya amsa da amin. "Ummina, na san kin yi breakfast. Ki zuba wani a flask sai a kai masa asibiti. Ku shirya na aje ku a makaranta. Ina su Kausar?" "Ba su tashi ba." "Kamar yaya? Ƙarfe 7 saura, ba za su makaranta ba ne?"
A fusace ya nufi ɗakinsa ya taso su da bulala. Ƙarshe dai sai da suka makara, jin mamansu na asibiti ya sa suka riƙa kuka, haka ya kai su makaranta ya wuce asibitin. Gumin da Ummi take yi ya dinga taɓa wurin ƙunan nan, ga kuma rigar makaranta, hakan ba ƙaramin takura ta yi ba. Sai dai duk abin da Farida da ƙanwarta suka yi mata, tunaninta yana kan ya jikin Faridan yake. Allah sarki Ummi baiwa Allah. Yanzu ita duk abin nan da aka yi mata tunanin halin da Farida take ciki take. Kai jama'a. To amma duk da haka fa da babu gara ba daɗi. Kamar nan ɗin dai Ummin ta fi samun sauƙi akan can wajen iya. Sai dai duk da haka ba za ta kasance a cikin wannan hali har abada ba. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum.